Kenan. Shi musulunci ba a tilasti a ce sai an shiga. Wa'inda ake zuwa a yaƙe su a ce dole su bar kafirci sai sun yi musulunci, su ne mushrikai. Su wannan zuwa ake a tada garinsu gaba ɗaya, ba a yadda ba ne su zauna haka ba addini, dole su karɓi musulunci. Yasa da ga duk inda annabi ya je ya da musulunci, garuruwan ina ne? Duk inda ya je ya yaƙe su, garuruwan mushrikai ne. Amma Ahlul kitabi ƙyale su yayi, ce don za ku musulunta ku musulunta, ku musulunta ba ku biya jizya, shikenan. Hatta yu'til jizyata an yadin wa hum sagirun, ku ba da jizya. Aka yi wa kiristocin Najran, aka yi wa Yahudawan Bainuqa, haka yi wa Yahudawan Banu Nadir da Banu Quraiza, ya ce su ba da jizya tunda ba za su musulunta ba, amma su yi addinin su ba zai takura musu ba. Amma duk inda wani mushriki yake, sai da annabi ya je watsa shi. Don ka fahimci cewa su mushrikai ba a daga musu kafa, amma in Ahlul kitabi ne ana barin su, sai su zo su musulunta da kansu. Ka ji bambancin? Haka wani zai zata ai annabi ya shiga ruwa kaza, ya tada garuwa, garuwa mushrikai ne, ba musulunci suke yi ba, sa kowane irin addini. To ka fahimci wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa na fiqhul Islam, fiqhu na musulunci, ka fahimci ya asalin abin yake. Domin ka san kafirai suna yadawa cewa addinin musulunci bai yaɗu ba sai da ya sha jina na mutane. Ma'ana addinin musulunci ba da da'awa da hujja ya kafu ba, ya kafu ne da kaifin takobi. Kuma ƙarya suke yi, saboda annabin ma a garinsa da aka haife shi bai zauna ba, koran shi suka yi. Sai da ya je garin Maka, ba zaluncin da ba a yi musu ba, dukiya an ƙwace musu, wani an ƙwace mai mata, wani an kashe shi, wani an kashe baban shi, an kashe maman shi, irin su ya irin Yasir, irin wato wannan gashi nan Ammar, baban shi Yasir da baban shi Sumayya, duka an kashe su dalilin hijira zai je Madina. Sai da sa'an annaba suka yi ƙarfi aka ce za a hana su addini, sai Allah ya ce uzina lillazina yuqataluna, sai ce me? Bi annahum zulimu. Wanda aka yaƙe su, Allah ya ce su tashi su rama saboda an zalunce su. Allah ya ce bari mu faɗa muku zaluncin da aka musu. Alladhina ukhriju min diyarihim, su ne waɗanda aka fitar da su daga gidajensu ba laifin tsaye ba na zaune. Me laifin su? Illa an yaqulu rabbuna Allah, kawai sun ce Allah ne za su bautawa, shi da aka kore su daga gidajen. Allah ya ce to tunda kun samu fawa kurama, sanda ba ku da fawa ku yi haƙuri, kun samu fawa kurama. Dan ka fahimci ramuwa ma yana da rana, aka maka abu karama to za a daina raina ka. An fahimci abin da kyau? To saboda haka suke cewa ku kira su zuwa ga wannan addini. To da haka muke yin addu'a zuwa ga manyan masu da'awa a social media wajen ganin sun kira kiristoci tare da hujjoji da hikima, tare da ƙarfin dalili. Ka san aikin musulunci duti ne wanda ba ko mutum ɗaya bai iyawa. Wasu sun tara wancan ƙofan, wasu sun tara wannan ƙofa. Haka ake, saboda yanzu wani rikici ne ya taso wa musulunci. Mu kaga mun tara ƙofar yan Kala Kato, kiristoci da rigan addini, mu ƙofar muka tare. Wa'incan irin su Adam Ashaka da irin su mai sunan shi, akwai wani matashi irin su Malam Hussein Babera da irin matasa da wasu ban iya riƙe sunansu ba a media. Na ga ma sun yi taro a Kano don ƙarin haɗin gwiwa wa juna don yaƙan addinin Kiristanci da kafa daular wato addinin Musulunci. Sun yi taro jiya. Wa'innan mutanen wasu na riƙe sunansu, wasu ban riƙe ba, wasu ma sun tuturo min saƙonni na gaisuwa da zumunci. Su sun tare mana wannan ƙofa, Allah ta'ala ya karfafe su. Su suna duba Bible, su duba Qur'ani, su tare mana wannan. Mu muna nan muna duba hadisan annabi da Qur'ani, mun tare wa wani musulunci wannan ƙofa. To haka za a ta yi. Saboda yanzu misali ya kace ni kaza zan tara wannan kofofin, in shiga Bible in yi bincike, in musu martani, in shiga Qur'ani in yi bincike, in wa 'yan Qur'ani yunar masu da'awar Qur'ani zalla martani, ai yake zai mun yawa. Sai ka rasa ta ina zaka tara duka. Amma sai Allah ya tashi sai ya tada wasu mazaje, ya ce ku ku yi nan, ku kuma ku yi nan. Can in wasu sun zo dama Allah ba zai bar addini, wai ka tashi ka taba addini Allah bai tada nashi ba. A duk inda ka san wani arne yana nan, masu faɗa da musulunci suna nan, sai Allah ya tada nashi a wajen. Kun bai abin da kyau? Yanzu idan ka kalli yankin Gabas ta Tsakiya, Isra'ila ta je ta yi kaka gida ta kafe kanta a wajen.
Ta ce ita ce superpower, ba wanda ya sai daga mata yatsa. Shi ma Allah sai ya tara nashi a wajen, shikenan. Suna bugawa ana bugawa. Ba za dai su zauna lafiya ba, ba kuma za su ci karansu ba babbaka haka a gyale su ba. To haka in suka tashi, to shi ma sai Allah ya tada nashi, sai su zama masa matsala. Nashin kuma ba za su kare ba, nashin ba za a yi defeating ɗinsu ba. In ma ya ga nashin ma sun yi kaɗan, zai tada wani ma wanda ba nashin ba ne gaba da yana da sirki da dan shiriri ta shiriri ta addini addini irin Shi'a, sai su zama mata matsala. Ko ba haka ba? Saboda kaga haka Allah yake lamarinsa, yakan mata yadda kafiri ma wanda ba ma musulmi ba yayi maganin wani katon kafirin. Ba haka ba ne? Duk yadda Amerika take ji da kanta, a ko wanda sun zama mata matsala. Kuma Allah ya ga dama ma ba wai sai lalle musulmi ne za su kawo ƙarshen mulkin mallakan wa'innan kafiran ba, kafirai ƴan uwansu ma sai Allah ya amfani da su. Ina ruwan Allah? Sai Allah ya ɗauko su ko ya amfani da su. Yanzu da Allah ya tashi samar wasu annabi sauƙi, ba sai ya haɗa rikici tsakanin Farisa da Rum ba, suka dinga gwabzawa. Su annabi suka je suka goyi bayan wa Rumawa, aka karyawa, aka karya Farisa. Shikenan daga lokacin da aka karya Farisa fa musulmi suka samu sararawa. Ba a jima ba suka zo suka sake karyawa Ruma, sai ta musulunci ya zama superpower a duniya. A wani lokaci haka aka yi. Da haka lokacin da kaga wani katon arne wani ya taso mai yana so zai karya shi, haɗuwa ake a goya mai baya, ko da baka supporting din shi, ko da ba naka ba ne, haɗuwa za ka yi ka cincida shi don ya karya wancan katon. In ya gama karya shi ya raga-raga da shi, to shi kuma tashi mai sauƙi ne. Su shi a ko da hujjoji ma iya gamawa da su. Kun bayyanta ba ma sai an ɗau makami ba. Amma shi wancan arnan hujja za ta gama da shi? Abu ɗaya za ka iya yi, ba su za ka iya musu ba Yahudi. Wallahi Allah ya gama magana ya ce kaifin makami ne kawai, amma duk abin da za ku yi Allah ya ce ba za su ji ba. Sai sa Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, ya ce wa min ribatil khayli, Allah ya ce turhibuna bihi aduwallah wa aduwakum. Allah ya ce ku yi tanajin kare dangi gwargwadon abin da ku samu. Allah ya ce wannan tanajin da za ku yi za ku razana makiya Allah da shi. A to yanzu kawai sai ya ga mutum fa ba yaƙi ake ba, sai ce za mu yi gwajin makamin nukiliya. Me yake nufi? Turhibuna bihi aduwallah, dan duk wanda zai daga mai yatsa ya san cewa shirye yake. Kawai sai ya ce a fito da sojoji su yi atitsiye, amma a fito a yi wa a yi fareti, ba fa yaƙi za a yi ba, amma za a ga sun fito su yi layi, an daga makami an harba. Me suke nufi? Maƙiyansu su san cewa a shirye muke. Haka ake, haka wannan tsarin musulunci ne. To amma dai kai co mu Ahlus sunna kawai mun koma gefe sai gine-ginen jiki da gida da auren mata. Ga Shi'a ta me ta sha gaban mu. Haka ya kamata ya zama. Kaga ba ka zama. Ka je ka karanta tarihi waɗanda aka san su da jihadi kakab ba Shi'a ba ne. Tun da musulunci ya kafi tun daga zamanin annabi har zuwa yau, jihadin Ahlus sunna ya kafa shi, ba jihadin Shi'a ba. Haka Shi'a bata taba wata tabaka wani abu na a zo a gani na gina musulunci a duniya ba, bata taba ba. Sai dai watakila wannan karanta tabaka din, ko ba haka ba? Watakila wannan karan saboda lalacewa mu kuma Allah ya ɗauko ta, ko ba haka ba? Ba ruwan Allah, dan idan ka ki mishi aiki sai Allah ya ɗauko ne mai aiki, ko ba haka ba? Yaushe Shi'a ta tsara yadda za ta mallaki makamin nukiliya? Saudiya ba ta tsara ba, Egypt ba ta tsara ba, Dubai ba ta tsara ba, Qatar ba ta tsara ba. Ga su Allah ya ba su dukiya, wanda dukiya dai in za ka lissafa ƙasashen da ke dukiya da dukiya, ai ƙasashen Laraba su Allah ya ba wa duniya ya su Allah ya ba wa duniya. Amma ba su yi wa kansu wa tanajin da za su iya tankaran wa makiyansu ba. Sai Shi'a da take so ta yi, makiyan nasu sun ce kuma ba za su bari ba. To kai zaka ce a wani ya koma gefe ya ce shi baya goyon bayan kowa, kai munafiki ne. A kai munafiki ne, baka goyon bayan kowa. Dole ka goyi bayan Shi'a ko ka je ko ka zo. Kana jin kunya ne ka ce yan Shi'a, to me a ciki? Ai gaskiya gaskiya ne, ko da ba naka ba ne in yayi gaskiya ko? Yanzu kai zaka ce ita wannan yaƙin da ake yi Shi'a ba daidai take yi ba.
Kuma wa ya fara takalan wani? Su suka fara. Yanzu bai kamata ta rama ba? Ya kamata da wa? Ta rama. Haka mu muna goyon bayan Shi'a akan wannan fadan kamar yadda Annabi ya goyi bayan Romawa akan Faransawa. Wannan ita ce kawai da Allah ya tashi ce gulibatur Rum, alif lam mim, sai ce me? Gulibatur Rum, sai ce wa hum min ba'di ghalabihim sayaglibu fi bidi isnin lillahi al-amr min qabl wa min ba'd. Haka ba Yahuda sun fi zama wa musulunci barazana fiye da yan Shi'a. Na ce muku yan Shi'a hujja kawai ta gama da su. Yanzu a Najeriya da me maka karya Shi'a? Da makami ne? Abin da ya karya Shi'a a Najeriya ƙarfin menene? Hujja. Amma ba Yahude ƙarfin hujja na i da shi? Ina ba Nasare ƙarfin hujja na i da shi? Baya yi mishi. Abu ɗaya ke yi mishi shine ya ga ka fi shi tanaji. To sai ya rasu na shi kenan sai ya shiru. Yanzu da haka no compromise kuma no going back. Idan kai ka ce baka goyon bayan kowa, kenan baka damu ba kowaye aka yi defeating ko? Yanzu ko dan yan uwanka da aka kashe a Falastinu, mata da yara da suke mutuwa da yunwa, yanzu ba za a goyi bayan shi a tare gargaje Isra'ila ba. Ko dan yan uwanmu musulmi su samu wa. Yasa da Saudiya ta tashi sai ta ba wa duk 'yan iskan ustazan nan ƙananan nan ba san me suke yi ba kunya, sai ta ce ta yi Allah wadai da harin da Isra'ila ta kai wa Iran. Ta ma ce sheƙiyar uwanmu aka raba da. To shi kenan kaga Saudiya ma gaba ɗaya ma da kake magana. Yanzu kuma Saudiya ta yi wani abin bajinta, sai ta ce duk wato mutanen da suka zo aikin hajji daga ƙasar Iran, ta ce su dakata kar su tafi, za ta ɗauki nauyinsu har a gama yaƙin. Yanzu yanzu wannan ba abin yawa ba ne? To ba za ka ga ana yaɗa wannan ba. Duk da Saudiya tana da nata kurakuran, amma dai a yaƙin ka san dai tana goyon bayan waye yanzu? Iran. Saboda ba ta tare da wa Isra'ila. Ko da dai a zahiri dai abin da bai gari shi da shi za ka yi hukunci, amma ta ɗauki nauyin duk wa'inda kuma ba wanda aka ma wannan sai yan ƙasar Iran. Duk ɗan Iran ɗin da ya je yanzu Saudiya ba zai koma Iran ba sai an gama yaƙi, kuma gwamnatin Saudiya za ta ci gaba da kulawa da shi har a gama yaƙin, har a daina wannan. Dan Allah yanzu wannan ba ƙaramin ba abin ayaba ba ne? Ko wannan ya nuna tana da support akan haka. To saboda haka kaga ko ba komai ka taya su da addu'a. Su Shi'a mun samu matsala da su ne a mafi yawa akan matsalan wa sahabbai, ba akan matsalan manzo Allah ba. Rabu da karkasuwansu, tunda akwai kafirai a cikinsu, akwai gulatu, kuma kowace tafiya ma ana samun wannan. So ma asalin Shi'a normal one din rigiman ma akan sahabbai ne. To zaka bar rigiman shi kuma ba Yahudi rigima akan waye? Shi rigima ne fa akan Allah da manzo Allah ma gaba ɗaya. To wace zaka fifita, rigima akan sahabbai mai rigima kawai tsakaninka rigimar ka da shi akan sahabbai ne, koko da mai rigiman ka da shi akan annabi ne da alkur'ani? Kaga daga nan sai kai tinkin tinkin ko? Ina ga duk cikin malamai da aka yi wa'inda suka gabata ba wani malamin da yi wa Shi'a raga-raga a littafinsa kamar Ibn Taymiyyah, ko kaɗan ko ta sakan bai raga musu. Amma da aka mai tambaya aka ce da rikici zai kaure tsakanin Shi'a da Yahudawa, kana ganin wa ya kamata a goyi baya? Ya ce to kai sai ma kai tambaya. Ya ce mutumin da ya yarda da saƙon Allah da manzo Allah da wanda bai yarda da saƙon Allah da manzo Allah ba, ai bambancin a fili yake, ce ai Shi'a za a goya baya. Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa. To ban sani ba waɗannan da suke ta hayaniya ba sa karantawa ne. Yanzu wani ma fa Dr. Sani ya faɗa cewa Shi'a za a goya baya akan wa. Sai na ga da muka ɗora bidiyon a shafinmu sai wani ya yi mentionin wani ahalus sunna, ya zo ya ga wanda ya fi shi ilimi ma ga matsayinsa. Zuwa da ya zo ya yi comment sai ya ce wahayi aka wa Dr. Sani. Kaga wannan wani irin duhu kai ne. To shi yanzu a ina yake? Wasu fa irin munafincin su wai da rashin fahimtar ma addinin su sun ma fi gwammace wai ma fa ita Isra'il ta yi nasara akan wa? Akan Iran nan, saboda rashin tunani.
Bayan Ubangiji da ya gama faɗin cewa maƙiya musulunci na dindindin, Allah ya tashi sai kawo Yahudawa nan bawa, ya ce latajidanna ashaddan nasu adawatan, sai ce lillazina amanu, sai ce me? Al-yahud wallazina ashraku. Wanda suka fi kowa ƙin musulmi a duniya, Allah ya ce Yahudawa ne, sai kuma wayanda suka zama mushrikai. To kaga kenan waɗanda suka fi tsanan musulmi duk yanzu da rikici zai kaure tsakanin Kirista da Bayahudi, wa za a goyi baya? Wa za a goyon baya? Kirista yi nasara akan wa? Bayahude. Me yasa mutane mafi yawanci suke fata in fada ya kaure tsakanin Rasha da Amerika, Rashin ta yi nasara akan wa? Saboda ita wancan ta fi sauƙi saukin wa matsala fiye da wa'innan. Wannan duka yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu gane in zamani ya zo mana da wani abu. To haka ake tafiyar da abubuwa. To sai ke cewa a nan alkhitabu lin nabiyyi ne. Ai wannan ayan ma da annabi ake, limunazarati ahlil kitabi, domin yayi muqabala, yayi munazara da Ahlul kitabi.